الحمد لله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A dangane da masu magana akan abin da ya shafi magana da gwamnan Katsina, ko in ce gwamnatin Katsina ta yi na ƙoƙarin sakin waɗansu mutane da ake zargin 'yan ta'adda ne, waɗanda suke mutum 70. To ko shakka babu, duk wanda yake bibiyar social media zai ga abubuwa sun ɗau zafi dangane da waɗannan maganganu da ake ta yi na ƙoƙarin na waɗansu suna ganin cewa waɗannan mutane da ake son a sake su 'yan ta'adda ne waɗanda suke sun yi ta'addanci, sun yi laifi, wanda laifinsu ya kai ya kamata a yanke musu hukunci irin wanda ya dace da laifuffukan da suka yi. A gefe ɗaya, waɗansu kuma mutanen suna ganin cewa a'a, waɗannan mutane ba 'yan ta'adda ba ne, a'a, Fulani ne waɗanda suke kurin ake tare su a hanya a kama su kurin saboda Fulani ne, ma'ana ba masu laifi ba ne, ba ta'addanci suka yi ba, kurin ana tare su ne a kama su kurin saboda su Fulani ne. Saboda haka sai a kama su a musu sharrin cewa su 'yan ta'adda ne, duba ga yanayin waɗansu mutane da suka shelanta cewa duk wanda yake Bafulatani ne, duk inda aka gan shi, an gan shi da makami, ba a gan shi da makami ba, jininsa ya halatta da sauran abubuwa masu kama da wannan. To akwai maganganu kamar yadda na faɗa guda biyu: waɗansu suna ganin 'yan ta'adda ne, waɗansu suna ganin ba 'yan ta'adda ba ne. To ni tambayar da nake da ita a kan wannan shine, ko dai ɓangaren waɗanda suka ce 'yan ta'adda ne ko waɗanda suka ce ba 'yan ta'adda ba ne su amsa mun shine, shin waɗannan mutane guda 70 waɗanda aka kama, waɗansu suke zargin 'yan ta'adda, waɗansu suke zargin ba 'yan ta'adda ba, da Allah a cikinsu su 70 ɗin nan, shin ga wanda ya san list ɗin sunansu, akwai wani ƙasurgumin ɗan ta'adda cikin 'yan ta'addan da suke damun Katsina, Sokoto, Zamfara da jihar Kebbi, ko ko a'a, kurin su waɗannan ƙananun, a misali ga waɗanda suka yadda 'yan ta'adda ne, ko ko a'a, waɗannan ƙananun 'yan ta'adda ne waɗanda yaran waɗancan manyan 'yan ta'addan ne masu kashe mutane a cikin daji? Yana da kyau idan akwai wanda ya san list na waɗannan mutane, musamman cikin masu cewa waɗannan mutanen 'yan ta'adda ne, idan akwai list na wanda yana da tabbas waɗannan mutanen 'yan ta'adda ne, kuma ga list ɗinsu, ga sunayensu, ga inda aka kama su, ga laifukan da suka yi, to yana da kyau a fito a warware wa mutane, saboda mutane su fita daga cikin ruɗin da suke ciki, a fita daga cikin waɗannan suna ganin 'yan ta'adda ne za a saki, waɗannan suna ganin ba 'yan ta'adda ba ne za a saki. Magana ta gaba, yana da kyau mutane su gane wannan faɗan da ake ta yi da ta'addanci, ko shakka babu gwamnan Katsina Malam Dikko Radda yana cikin gwamnonin da a farko, tun lokacin da aka rantsar da shi ya hau kujerar naƙi, a kan bai yadda da sulhu ba, bai yadda da a yi sulhu da 'yan ta'adda ba, ya fi yadda da a yaƙe su. Kamar yadda da yawa daga cikin masu magana, masu musamman mutanen da waɗannan mutanen suka kashe musu 'yan uwa, da kuma waɗansu cikin malamai, da waɗansu daga cikin manya a arewa, da waɗansu daga cikin masu sharhi kan tsaro, wannan shine matsayarsu, cewa mutanen nan a yaƙe su kurin, a kakkaɓe su, a yi maganin su take-take, ba tare da an tsaya ana yin wani sulhu da su, domin yin sulhu da ɗan ta'adda ba abu ba ne wanda yake kusan lokuta, waɗansu lokutan yake haifar da irin ɗa mai ido ko abin da ake nema. To amma yana da kyau mutane su gane shi gwamna a matsayinsa na shine chief security na jiharsa, shine ya san asalin girman matsalar tsaron da jiharsa take ciki. Yana da kyau mutane su gane cewa abu na farko, tunda har mutumin nan ya fita ya nuna cewa bai gamsu ba, bai yadda ba da ai sulhu da 'yan ta'adda, aka ga ya dawo ya ce ai sulhu da 'yan ta'adda, ni a iya fahimta ta, yana da kyau mutumin nan a yi masa uzuri, domin ba a san dalilansa, ko in ya faɗi dalilansa, yana da kyau mutane su yi masa uzuri na su sani a da ya ce bai yadda ba a yi sulhu, ya dawo ya ce yanzu kuma a yi. Ɗaya daga cikin dalilansa, kamar yadda ya sha faɗa, shi ne kuma wanda yana da kyau mutane su kalli wannan, shi ya hau kan kujerar a yanzu kenan, ya hau kan kujerar cewa duk wata hanya Da za a bi don 'yan bindiga su daina kashe masa al'umma, su daina kashe masa mutanen da in ya mutu Allah zai tambaye shi jininsu da dukiyarsu da rayukan jininsu da dukiyarsu da rayukansu da kuma sauran amana da ya ɗauka tasu, in har bai sauke ba, ba makawa Allah Subhanahu wata'ala zai tambayi gwamna akan wannan kuma zai hukunta shi. Kai mai cewa abin da gwamna a yanzu yayi bai dace ba, a matsayinka na ɗan zaune gari banza, ko kuma kai haƙuri na kira ka da ɗan zaune gari banza, ma'ana ina nufin a matsayinka na wanda baka san halin da ake ciki ba, lokacin da Allah zai tsiye gwamna ya masa waɗancan tambayoyin, kai baka nan, baka gurin. In ma kana gurin, ba kai zaka ba da amsa ba. In gwamna ya shiga cikin bala'i a kiyama, babu kai a cikin bala'in da gwamna ya shiga, naka bala'in daban, na gwamna daban. Saboda haka mu matsayarmu shine, in dai hanyar yaƙi, idan da gaske gwamnatin Najeriya take ta hanyar yaƙi, in da gaske ake yaƙar 'yan ta'addan za a yi, idan da gaske ake za a iya kawo ƙarshen ta'addancin nan a ɓangaren buɗe wuta, to mu muna maraba. Idan ɓangaren yin sulhu zai sa wayannan mutanen su daina kashe mana al'umma tunda gwamnati ta kasa, to mu muna maraba. Domin mu abin da muke abu kullum, maganar da muke yi, jinin al'umma yana zuba. Wanda duk zai zo ya ce kurin shi babu ruwansa, kurin a ci gaba da yaƙi, a misali, yana da kyau mutane su duba yau shekara nawa ana yaƙin nan. Yan Boko Haram shekara 16 kenan, ina jin in ban manta ba, shekara 16 ana yaƙin Boko Haram har yanzu, jiya yau. Wayannan yan bandit din, how many years? Idan mutum yana ganin cewa, kamar yadda na sha faɗa, in kana ganin cewa a kwanakin baya ko shekarun baya da suka wuce, daga zamanin mulkin Buhari zuwa farko-farkon mulkin Tinubun nan, idan ka kaddara cewa ai manya-manyan jami'an tsaron da su za su ba da umarni ko su je su kamo 'yan bindigan nan, in ka kaddara 'yan arewa ne, musulmi ne, wataƙila in ka ga dama ka ce 'yan uwan 'yan bindigan ne, to kar ku manta fa, yanzu ana gabar da tintini an wuce gabar da za a ce musulmai ko Fulani su suke juya akalar a harkar tsaro ta Najeriya. Domin a yanzu maganar da ake ciki, kusan tun daga kan manyan-manyan sojoji masu ba da umarni zuwa manyan-manyan DSS masu ba da umarni, irin su darakta DSS kenan, irin su IG, shugaban 'yan sanda na ƙasa, IGP kenan, da sauran ire-irensa, kusan tuntuni an daɗe da canza waɗannan mutanen daga kan in a da musulmai ne, wataƙila kai kana ganin cewa masu goyon bayan 'yan bindiga ne, ko kuma kana ganin cewa Fulani ne da sauransu, to tuntuni an daɗe da canja waɗannan. Yanzu waɗanda suke kan waɗannan kujerun, wasu ma ba 'yan arewa ba ne, ba ma musulmai ba ne, su ne akan kujerun. Sannan ga ministan tsaro Christopher Musa, babban ministan tsaro. Baka isa ka ce Christopher Musa yana goyon bayan Fulani ba ko yana goyon bayan 'yan ta'adda, baka isa ka faɗi wannan ba. Amma me, har a yanzu maganar da ake, duka wannan turka-turkar da ake, ka gaya mun ƙoƙarin da ko ka gaya mun ci gaban da aka samu na daga lokacin da aka kakkaɓe waɗanda kai in ɗan arewa ne kai mai ganin cewa wataƙila manyan jami'an tsaron suna da alaƙa da Fulani. To daga lokacin da aka kakkaɓe waɗanda suke 'yan arewa daga harkar tsaro, aka kawo waɗanda ma ba musulmai ba aka saka, gaya mun ci gaban da aka samu. Saboda haka babu wani ci gaba da aka samu in ba ci gaba irin na mai haƙar rijiya ba. Kuma kullun jinin al'umma salwanta yake. Yanzu ana wannan rintsin, ana maganar cewa a yaƙi za a yi da waye waye. Jami'an tsaron suna ji suna kallo, gwamnati na ji tana kallo. Bello Turji ya je ya ba mutane a Sabon Birni ne ko ina ne, Bello Turji ya je ya ba wa mutane notice akan su bashi kuɗi ko su tashi. Bello Turji fa, mutumin da 'yan banga za su iya zuwa su kamo shi da hannu, amma gwamnati tana kallo ya ba mutane notice. Ta inda za ku san cewa faɗan nan ƙarya ne, ba yi za a yi wa. Idan ma mutanen mu za su ku farka, ku farka, faɗan nan wallahi ƙarya ne, ba yin sa za a yi ba. Domin in yin sa za a yi, ta yaya Bello Turji zai zo ya ba mutane notice? Bello Turji ba, wanda tuntuni Christopher Musa yake cewa Bello Turji wai buya ma yake a cikin rijiya. Tun General Christopher Musa yana wannan yana Chief of Defense Staff, lokacin yana sanye da kakin soja, yake cewa yanzu haka sun takura Turji ta yadda Turji yanzu haka a rijiya yake buya. Yanzu an zo an waye gari, to ina jin Turjin ya fito daga rijiyar, ina jin Christopher Musa ina jin bai san ya fito ba. To mu muna sanar da shi cewa yanzu Turji ya fito daga rijiya da ya ce da wataƙila an gaya masa Turji yana buya a rijiya, to yanzu ya fito. Tun da gashi har ya ba mutane notice yana cewa su tashi ko kuma ya kai musu hari. Kuma gashi mutanen, gwamnati ba ta yi maganin abin ba, a tura jami'an tsaro gurin nan ba, ba a ɗauki mataki na musamman ba. Gashi dole mutane tashi suke yi da garin su, gwamnati na kallo.
Amma a haka kai saboda mahaukaci ne mutum, wani wai yana kallon cewa wai yaƙi za a je a yi wai da 'yan bindiga sannan a kawo zaman lafiya a arewacin Najeriya. Saboda haka mu muna kira, duk hanyar da za a bi a kawo zaman lafiya, hanyar sulhu ce, hanyar buɗe wuta ne, in har za a daina kashe mana al'umma, mu hanyar da muke nema kenan. Ba abin da ya dame mu, ba abin da ya sha mana kai. A ƙyale mutanen mu su zauna a ƙauyukan su, a ƙyale mutanen mu su yi noma, a ƙyale mutanen mu, a daina kore su, ana karkashe su, ana kidnapping ɗin su, ana zuwa ana ajiye su a cikin daji, jejin da ba gida gaba ba gida baya. In ruwa ya zo ya dake su, sanyi ya kare musu aka kai, ba abin da ya dame ka. Kana shagonka a kasuwarka, kana gidan ɗakin matarka, kana faɗin maganganun da ka ga dama. Da wannan muke roƙon Allah Subhanahu Wataala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Wassalamu alaikum.